وعائشة أتم النبي صلى الله عليه وسلم بالعشاء.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya jirkinta da sallar isha.
وقال بعضهم عن عائشة أتم النبي صلى الله عليه وسلم بالأتمة.
Wannan duk ina kawo mahallin shahidi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace ta isha kuma ya ambace ta da atma. Ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya jinkita sallar isha.
وقال جابر كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي العشاء.
Jabir ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ina sallar isha.
وقال أبو برزة كان النبي صلى الله عليه وسلم يؤخر العشاء.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ina jirkinta sallar isha.
وقال أنس
Anas ya ce
أخر النبي صلى الله عليه وسلم العشاء الآخرة.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jinkirta sallar isha wacce ita ce ta ƙarshe salloli a cikin wuni da dare.
وقال ابن عمر وأبو أيوب وابن عباس صلى النبي صلى الله عليه وسلم المغرب والعشاء.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar magariba da sallar isha.
حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال سالم أخبرني عبد الله قال صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة صلاة العشاء.
Wani dare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana limancin sallar isha.
وهي التي يدعو الناس الأتمة.
Sai ita ce wacce mutane suke kiranta da atamatu.
انصرف عليه الصلاة والسلام فأقبل علينا.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallar isha sai ya juyo gare mu.
فقال أرأيتم ليلتكم هذه؟
Ya ce kun ga wannan daren naku?
فإن رأس 100 سنة منها لا يبقى ممن هو على ظهر الأرض أحد.
Ya ce hakika cikar shekara 100, to wanda duk yake cikin wannan ƙarni a bayan ƙasa babu wani wanda zai wanzu zai ragu. Wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari da gaibun da duk wani mai rai wanda yake rayuwarsa ta dogara a doron ƙasa cewa a wannan daren da yake wannan magana to ba zai wuce shekara 100 ba, ajalinsa zai cika. Amma ba zai shafi wanda aka haifa wa shegari ba, kuma bai shafi wanda yake shi rayuwarsa bata dogara a doron ƙasa ba. Kamar misali mala'iku ba za su shiga cikin wannan lissafi ba, kamar aljanu su ma ba za su shiga cikin wannan lissafi ba, saboda su ma rayuwarsu ba ta rata a doron ƙasa ba. Kamar dabbobin ruwa su ma ba su shiga cikin wannan lissafi ba. Kamar kuma waɗanda suke cikin rayuwa ta musamman, kamar su Sayyidina Al-Haduru, kamar su Annabi Isa, su Annabi Haya, su Annabi Idrisa, kamar Annabi Idris da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, to duk ba za su shiga cikin wannan lissafi ba.
نعم. باب وقت العشاء إذا اجتمع الناس أو تأخروا.
Babban bayanin lokacin sallar isha idan mutane zama sun taru a masallaci ko kuma sun yi jinkiri, to ya dangana da lokacin da ya sallah kenan, shine lokacinta. Idan ya zama masallaci ya cika da wuri, to sai a yi sallar isha da wuri. Idan kuma mutane sun jinkiri, masallaci bai cika da wuri ba, to sai a jinkirta da sallar isha.
حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم عن محمد بن عمرو وابن الحسن بن علي قال سألنا جابر بن عبد الله عن صلاة النبي صلى الله عليه وسلم.
Mun tambayi Jabir bin Abdullahi ga sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya take.
فقال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر بالهاجرة.
Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallar azhar da garjin rana.
والعصر والشمس حية.
Kuma na sallar la'asar a lokacin da yake rana tana da haskenta.
والمغرب إذا وجبت.
Kuma ina sallan magarba idan rana ta faɗi.
والعشاء إذا كثر الناس.
Ina sallar isha kuma idan mutane sun yawaita, to sai ya gaggauta ta.
وإذا قلوا أخرا.
Idan kuma ya zama masallaci bai cika ba, sun yi kankanta, to sai jinkirta ta har sai masallaci ya cika.
والصبح بغلس.
Kuma ina sallah asbahi da duku-duku.
باب فضل العشاء.
Baban bayanin falalar sallar isha.
حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة أن عائشة أخبرته قالت:
Hakika Nana Aisha ta ba shi labari ta ce:
آتم رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة بالعشاء.
Wani dare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jinkirta da sallar isha.
وذلك قبل أن يفشو الإسلام.
Wannan ya faru ne tun gabanin musulunci ya yaɗu.
فلم يخرج حتى قال عمر:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai fito sallar isha ba har sai da Sayyidina Umar ya ce:
نام الناس والصبيان.
Mutane sai sun yi bacci ko kuma mata sun yi bacci da ƙananan yara.
نام النساء والصبيان، فخرج فقال لأهل المسجد:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito da ya ji wannan sanarwa ta Sayyidina Umar, sai ya ce da waɗanda suke cikin masallacin:
ما ينتظرها أحد من أهل الأرض غيركم.
Duk wanda suke doron ƙasa ba wanda yake sauraron ya yi sallar isha sai kaɗai sai ku.
حدثنا محمد بن العلاء قال أخبرنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى قال: كنت أنا وأصحابي الذين قدموا معي في السفينة نزولا في بقيع بطحانا.
An rawaito daga Abu Musa Ash'ari, Allah ya dagare shi, ya ce wato mun kasance mu da waɗanda muka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama muka sauka a Baki'a. Ita Baki'a ɗin wato biyu ce, akwai Baƙi ƙarƙadin, wannan ita ce wacce ake kwantar da sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce kuma ce zuwa yau ya zama ake kwantar da mutane a ciki. To kuma sai wannan Baki'ar, ita kuma a wajen Madina take, wato kaman tana waje a lokacin ya zama kaman daji-daji ne.
نعم.
Shi ne ake cewa Baƙi Budahana.
نعم. والنبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة.
Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Madina.
نعم. وكان يتناوب النبي صلى الله عليه وسلم عند صلاة العشاء كل ليلة نفر منهم.
Kowane dare wata jama'a daga cikin waɗannan jama'ar da Abu Musa Ash'ari, Allah ya da a gare shi, ya zo tare da su, to sai suka kasu biyu saboda nisa. Idan waɗannan sun je sun yi sallar isha tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yau, to kuma waɗancan jama'ar a gobe su kuma sai su je su yi sallar isha tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم. فوافقنا النبي صلى الله عليه وسلم أنا وأصحابي.
Sai muka dace da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ni da abokan tafiyata.
وله بعض الشغل في بعض أمره.
Muka same shi yana da waɗansu sashen al'amura sun shagaltar da shi.
فأتم بالصلاة.
Sai ya jirkinta da sallar isha.
حتى بهر الليل.
Har dare ya tsaka, aka kai tsakar dare.
ثم خرج النبي صلى الله عليه وسلم.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito.
فصلى بهم.
Ya yi musulmancin sallar isha.
فلما قضى صلاته.
Yayin da idan da sallah ta sa.
قال لمن حضره:
Sai ya faɗa ga waɗanda suka halarci sallar isha tare da shi:
على رسلكم.
Ku yi sannu-sannu, mana albishirinku.
أبشروا.
Albishirinku.
إن من نعمة الله عليكم.
Yana daga ni'ima da Allah ya yi a gare ku.
أنه ليس أحد من الناس يصلي هذه الساعة غيركم.
Hakika lamarin babu wanda yake sallar isha a daidai wannan lokacin sai ku.
أو قال ما صلى هذه الساعة أحد غيركم.
Wato shakka ce ta mai ruwaya, ma'anarsa ɗin dai in ban da ku babu wanda yi sallar isha a daidai wannan lokacin.
لا يدري أي الكلمتين قال. قال أبو موسى.
Abu Musa al-Ash'ari ya ce,
فرجعنا فرحا بما سمعنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai muka koma muka tarar da su abokan tafiyanmu, muka yi musu wannan albishir, muka dinga farin ciki saboda wannan albishir da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana.
باب ما يكره من النوم قبل العشاء.
Babban abin da ake kyama da kayan bacci tun gabanin a yi sallar isha.
حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا خالد الحذاء عن أبي المنهال عن أبي بردة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يكره النوم قبل العشاء.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kyamar a yi bacci tun gabanin a yi sallar isha.
والحديث بعدها.
Kuma baya so a yi hira ba an yi sallar isha. Shi kafin a yi sallar isha aka yi bacci, to ba mamaki mutum ya zama sallar isha ya zama ta fita, ko daga motarinta kuma larurar nata ma ya fita. Shi kuma hira ba shi da wani amfani, ɓata lokaci ne bayan sallar isha a hira. Amma babu laifi da zikirin lahi ko karatu ko abin da zai amfani maslahan mutum.
باب النوم قبل العشاء لمن غلب.
Babin bayanin halaccin yin bacci gabanin a yi sallar isha, amma ga wanda baccin ya rinjaye shi.
حدثنا أيوب بن سليمان قال حدثني أبو بكر عن سليمان قال صالح بن كيسان أخبرني ابن شهاب عن عروة أن عائشة قالت:
Hakika Nana Aisha ta ce,
آتم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعشاء.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jirkinta da sallar isha.
حتى ناداه عمر.
Har sai da Sayyidina Umar ya kira.
الصلاة.
Ya ce as-salatu, lokacin sallar isha yayi.
نام النساء والصبيان.
Ba kwarma kira i ba, kuma ba sallama i masa ba, ya dinga ɗagawa sauti i, ina cewa as-salatu, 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 kuma ina cewa ƙananan yara sun yi bacci, mata sun yi bacci. Abin da yake ɗaga murya kenan yana faɗa don a jiyo shi.
فخرج.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito.
فقال: ما ينتظرها أحد من أهل الأرض غيركم.
Wannan sunnan ma ana raya ta a gidan nan lokacin Maulana Amir Jeshi. In dai lokacin fitowa ya ba a fito ba, to sai a ta zikiri, sai a ta zikiri har a jiyo. Idan aka jiyo, to sai a san lallai ko dai so ake mutane su haɗu, to mutanen sun haɗu, ko kuma akwai wani abu da aka shagala da shi, to kuma sai ya zama an faɗaka, sai a fito, sai a yi ta yin zikiri kuma a yi ta ba da ƙasida ana amsawa.
فقال: ما ينتظرها أحد من أهل الأرض غيركم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu waɗansu a doron ƙasa waɗanda suke jiran sallar isha sai ku.
قال: ولا تصلى يومئذ إلا بالمدينة.
Ya ce a wannan ranar duk duniya ba inda ake yin sallah sai a cikin garin Madina, kafin musulunci ya yaɗu.
قال: وكانوا يصلون العشاء فيما بين أن يجيب الشفق إلى ثلث الليل الأول.
Ya ce wannan ya faru ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake yin sallar isharsa, to tun daga ɓuyan shafaƙi, wato wannan jajajajen wanda yake wanzuwa bayan rana ta faɗi, idan ya kau, in dai ya kau, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina yin sallar isha tun daga wannan lokacin. Shi kuma yawanci in dai aka sallar magariba, idan aka sami kwata zuwa minti 20 zuwa 30, to ba ma wani asari nasa da za a samu. Saboda haka lokacin sallar isha ya yi, to wannan sunna ita ake raya a wannan gidan. Da zara an yi sallar magariba, in dai mai duba agogo ya duba, akwai abin nan da ake wazifa muhammadiyya, to ana idar da ita, idan ka duba za agogo, to za ka ga bai minti 20 ba. To daga lokacin za a kiran sallar isha kuma za a tayar da ita.
Kuma hikiman yin hakan saboda mutane duk sun je sun wuni suna warkajami. To idan suka koma gida, fitowa sallar isha ba lallai ne su fito su same ta cikin jam'i ba. To saboda haka sai a gaggauta ta a yi ta da wuri a masallaci, don ya zama an sauke wa mutane nauyi, mutanen ma sun sauke wa kansu nauyi, idan sun koma gida shi kenan. Shi ne hikimar a yi sallar ishar da wuri. Kuma ina jinkirta ta har zuwa kaso 1 bisa ukun farko na dare. Wato idan aka lissafa zai zama kamar 10:30 ko zuwa 11 na dare idan aka lissafa. To wannan duk mutarinta ne. Amma larurinta to ina tafiya har ije dabda bai fi a yi raka'a ɗaya ta sallar isha alfijir ya keto ba, wanda duk larurinta ne. In ya zama larura ta kama mutum bai sami sallar ishar akan waɗannan lokacin ba, to larurar nata ina nan har yanda zai samu raka'a ɗaya ta sallar ishar sannan alfijir ya keto.
نعم. حدثنا محمود قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرني ابن جريج قال أخبرني نافع قال حدثنا عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم شغل عنها ليلة.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an shagaltar da shi gabarin sallar isha akan lokacin da ya saba a wani dare.
فأخرها حتى رقدنا في المسجد.
Sai ya jinkinta ta har muka kwanta a cikin masallaci. Shine mahallin shahida din ga wanda bacin ya rinjaye shi.
ثم استيقظنا.
Sannan muka farka.
ثم رقدنا.
Sannan dai muka sake kwantawa.
ثم استيقظنا.
Muka sake farkawa.
ثم خرج علينا النبي صلى الله عليه وسلم.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito gare mu.
ثم قال: ليس أحد من أهل الأرض ينتظر الصلاة غيركم.
Sannan ya ce: Babu wani ko kuma wasu a doron ƙasa da suke jiran za su yi sallar isha a daidai wannan lokacin sai ku.
وكان ابن عمر لا يبالي أقدمها أم أخرها.
Abdullahi bin Umar ya kasance baya damuwa shin ya gabatar da sallar a farkon lokacin ta, sallar ishar, ko kuma ya jinkirta ta.
إذا كان لا يخشى أن يغلبه النوم عن وقتها.
Matuƙar baya tsoron kada bacci ya rinjaye shi gabaran yin sallah akan lokacinta.
وكان يرقد قبلها.
Ya kasance yana kwanciya tun gabanin sallar isha ɗin.
قال ابن جريج: قلت لعطاء.
Na ce da Aɗa'u.
فقال: سمعت ابن عباس يقول:
Na ce na ji Abdullahi bin Abbasin yana cewa:
أعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة بالعشاء.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jinkirta da sallar isha a wani dare.
حتى رقد الناس.
Har mutane suka kwanta.
واستيقظوا.
Suka farka.
ورقدوا.
Suka sake kwanciya.
واستيقظوا.
Suka sake farkawa.
فقام عمر بن الخطاب.
Sai Sayyidina Umar bin Khattab ya miƙe.
فقال: الصلاة.
Ya ce lokacin sallar isha ya yi.
قال عطاء: قال ابن عباس: فخرج نبي الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito.
كأني أنظر إليه الآن.
Kaman ina ganin sa a yanzu da nake karanta hadisin nan.
يقطر رأسه ماء.
Kansa yana ɗigar da ruwa.
واضعا يده على رأسه.
Ya ɗora hannunsa a kan kansa.
وقال: لولا أن أشق على أمتي.
Ya ce ba dan kana matsawa al'ummata ba.
لأمرتهم أن يصلوها هكذا.
Da na umarce su su dinga yin sallah isha a daidai wannan lokaci.
نعم. فاستثبت عطاء.
Sai na nemi Aɗa'u ya nuna min yadda manzan
كيف وضع النبي صلى الله عليه وسلم يده على رأسه.
Yaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora hannun nasa akan kan nasa.
كما أنبأه ابن عباس.
Kamar yadda Abdullahi bin Abbasin ya nuna masa.
فبدد لي عطاء بين أصابعه شيئا من تبديد.
Sai Aɗa'u ya bayyana min, wato ya ware tsakanin yatsunsa ɗan warewa kaɗan.
ثم وضع أطراف أصابعه على قرن الرأس.
Sannan ya sanya gefen yatsunsa a gefen kansa.
Wato shine wato nan da nan shine ƙarnu. Shi kuma wato sai ya ware yatsunsa haka, da ya ware sai ya haka, ya shigar da su cikin gashin kan nasa.
ثم ضمها يمرها كذلك على الرأس.
Wato sannan ya matse, ya haɗe su, da ya haka ɗin sai ya haɗe hannun nasa, sannan sai ya dinga sako da su kamar wato ina sharto ruwan ne da yake cikin gashin nasa, yana taho da shi, ina taho da shi, har ya wuce da shi ta gefen kunnensa, ta wajen kayakayansa.
حتى مست إبهامه طرف الأذن مما يلي الوجه على الصدغ.
Ta inda wato kusa da fuskarsa, kusa da kayakayai nan haka da nan, shi ne ake cewa kayakaye, da nan gefen kunne da nan gefen wannan kunnen, to shine guda biyu ake ce masa kayakayai.
وناهية اللحية.
Da kuma gefen gemu, wato sai da ya sauko da shi hannan ya tarar da wannan haɓar tasa wajen gemunsa, ya matso ruwan ya taho da shi, ya biyo da shi gashin har ya sharce shi.
ولا يقصر ولا يبطش إلا كذلك.
Kuma ba matsi su gashin nasa yi tama ba, kuma ba sakin saye ba, hakan ya taho da su.
وقال لولا أن أشق على أمتي.
Ya ce ba dan kana matsa al'ummata ba,
لأمرتهم أن يصلوا هكذا.
Da na umarce su dinga yin sallah isha a daidai wannan lokacin.
باب وقت العشاء إلى نصف الليل.
Wannan babi kenan da yake bayanin lokacin sallar isha yana kaiwa tsakar dare. To kaga ya wuce kaso 1 bisa ukun farko ma na dare kenan, yana kaiwa har tsakar dare, wato kamar har 12n dare kenan ko 12:30 na dare.
نعم. وقال أبو برزة كان النبي صلى الله عليه وسلم يستحب تأخيرها.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana so a jinkinta sallar isha.
حدثنا عبد الرحيم المحاربي قال حدثنا زائدة عن حميد الطويل عن أنس قال أخر النبي صلى الله عليه وسلم صلاة العشاء إلى نصف الليل.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jinkirta sallar isha zuwa tsakar dare.
ثم صلى.
Sannan yi sallar isha.
ثم قال قد صلى الناس.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hakika mutane sun yi sallar isha Kuma sun yi bacci.
وناموا. أما إنكم في صلاة ما انتظرتموها.
Amma hakika ko kuna cikin sallah tunda sauraron sallah kuke yi, duk ladan da za a rubuta muku a lokacin da kuke sallar, to wannan tsawon zanen naku wannan ladan ake ta rubuta muku.
وزاد ابن أبي مريم أخبرنا يحيى بن أيوب قال حدثني حميد أنه سمع أنسا قال كأني أنظر إلى وبيس خاتمه ليلة إذن.
Ya ce kai ka ce ni ina ganin kyalkyalin zoben manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a hannunsa a wannan daren yanzu da nake baku hadisin nan.
باب فضل صلاة الفجر.
Babin bayanin falalar sallah subahi.
حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثنا قيس عن جرير بن عبد الله كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم.
Mun kasance wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
إذ نظر إلى القمر ليلة البدر.
Sai ya duba izuwa wata daren cika haskensa.
فقال أما إنكم سترون ربكم كما ترون هذا.
Sai ya ce Hakika ku da sannu za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wannan watan.
لا تضامون.
Wato amma ba a jiha ba, ba a nahiya ba, kamar yadda kuke ganinsa inda kuke, a yadda kuke, a inda kuke, to haka za ku ga Ubangiji idan ya yi nufin za a gan shi ɗin ranar tashin alƙiyama a aljanna.
نعم.
Ba za ku matsatsa ba, ba za ku yi turereniya ba.
أو لا تضاهون في رؤيته.
Ba za ku yi turereniya cikin ganinsa ba.
وإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا.
Idan kuka sami ikon kada jaye ku akan wata sallah muhimmiya wacce take gabanin hudowa alfajir Da kuma wata muhimmiyar sallah gabanin faɗuwar rana, ita ce sallar la'asar, to ku yi hakan, kada ku yadda ya zama an rijaye ku ba ku sallaci sallar asuba kan lokacinta ba, ko kuma ba ku sallaci sallar la'asar akan lokacinta ba.
ثم قال: فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
Sannan ya ce:
حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا همام قال حدثنا أبو جمرة عن أبي بكر بن أبي موسى عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
من صلى البردين
wanda dai yi sallah masu sanyi guda biyu Ya shiga ma aljanna, ya gama.
دخل الجنة. نعم.
Abinda zai zama ya hana shiga aljannar shine bai mutu ba, amma daga ranar da aka ɗauki ransa, to tun daga wannan lokacin za a yi masa albishir: ya ayyatan nafsul mutma'inna iji ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wato ina nufin sallar asbahi da sallar la'asar.
نعم. وقال ابن رجاء: حدثنا همام عن أبي جمرة أن أبا بكر بن عبد الله بن قيس أخبره بهذا. حدثنا إسحاق بن حبان قال حدثنا همام قال حدثنا أبو جمرة عن أبي بكر بن عبد الله عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. باب وقت الفجر.
Babin bayanin lokacin sallar asbahi.
حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا همام عن قتادة عن أنس أن زيد بن ثابت حدثه أنهم تسحروا مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Hakika su sun yi sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ثم قاموا إلى الصلاة.
Sannan suka miƙe zuwa sallar asbahi.
قلت: كم بينهما؟
Sai na ce minti nawa ne ya kasance tsakanin sahur ɗin da kuma sallar asbahin?
قال: قدر 50 أو 60، يعني آية.
To lokacin babu agogo, sai aka yi misali aka ce gwargwadon a karanta aya 50 ko aya 60 a ayoyi matsakaita, ba dogwayen ayoyi ba, ba kuma gajejjeru ba. Haka shi ma mai karatun ba mai sauri-sauri ba, kuma ba mai yi wato a hankali a hankali ba, shi ma matsakaicin karatu. Idan aka shi ma kwatanta za a ga bai fi kwata ba, ba zai fi kwata ba, in ya ƙara a kai ba zai fi minti 20 ba. To shi ma dai a nan ɗin dai abin da mu ake gaya mana kenan a nan gidan, cewa wajibi ne mai sahur ya bar lokaci tsakaninsa da a salatu a shiga sallah, a salatu ya zama an sami wato kwata, an sami minti 15, minti 15.
نعم.
Amma yanzu sai ga ana a salatu hayar minan naumi, ana ta kwankwaɗar ruwa ko kuma ana ta hannu baka hannu ƙwarya, saboda malaman zamani sun ce babu komai. Akwai ma wanda na ji ya ce ya yi tambaya, an yi asalatu hayar minan naumi, kuma sannan sai ya tashi, asalatin ce ta tashe shi, ya ce ba komai, ci abincinka kawai, ba komai, ci abincinka kawai, ka ci abincinka ka sha ruwanka, shi kenan. To dama ita ibadar ai ba a damu da ita ba, ba a damu da addinin ba. To Allah Maɗaukakin sarki shine ya ba da iyaka a Alƙur'ani, ya ce har farin zare ya bayyana daga baƙin zare na daga hudowa alfijir, shine iyaka, shine boda tsakanin mai sahur da mai azumi da kame bakinsa. Inda alfijir ya riga ya keto, to shi kenan, kuma sai dai wata larura, mai larura kuma babinsa daban. Amma mutumin da yi sakaci haka kawai, ko ma ga abincin an kawo masa, ya shiga wani abu daban ya ƙi ci, saboda malamai sun halatta masa, to ya tabbatar da cewa wannan abincin da ya ci Ramadani ya ci. Kuma duk wanda ya ci Ramadan da gaggan, hukuncinsa shine sai ya yi azumin kwana 60 a jere.
Don yanzu ma mutane ba sa damuwa da a ce a ciyar, saboda suna da wadata. In ka ce su ciyar ma sai su ciyar ɗin, ba wani abu ne a gurinsu ba. A ciyar da mutum 60 wannan ba wani abu ba ne. To gara a ce su yi azumin kwana 60 ɗin, za su fi ganin muhimmancin abu.
نعم. حدثنا حسن بن صباح سمع روحا قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك أن نبي الله صلى الله عليه وسلم وزيد بن ثابت تسحرا.
Hakika sun yi sahur.
فلما فرغا من سحورهما.
Yayin da suka gama sahur ɗinsu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قام نبي الله صلى الله عليه وسلم إلى الصلاة.
Sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe zuwa sallah asbahi.
فصلى.
Sai ya sallah asbahi.
قلت لأنس.
Sai na ce da Anasu.
كم كان بين فراغهما من سحورهما ودخولهما في الصلاة؟
Gwargwadon lokaci nawa ne ya kasance tsakanin gama sahur ɗinsu da shigar cikin sallah asbahi?
قال قدر ما يقرأ الرجل 50 آية.
Ya ce gwargwadon da mutum zai karanta aya 50.
حدثنا إسماعيل بن أبي أويس عن أبيه عن سليمان عن أبي حازم أنه سمع سهل بن سعد يقول.
Hakika ya ji Sahl bin Sa'ad as-Sa'idi yana cewa.
كنت أتسحر في أهلي.
Na kasance ina yin sahur a cikin iyalina.
ثم يكون سرعة بي أن أدرك صلاة الفجر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sannan bayan na gama yin sahur ɗin a cikin iyalina, sannan na taho na yi gaggawa don na riski sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah asbahi.
حدثنا ابن بكير قال أخبرنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة أخبرته قالت.
Hakika na Aisha ta bashi labari ta ce.
كن نساء المؤمنات يشهدن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الفجر.
Munai mata sun kasance suna halartar sallah asbahi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
متلفعات بمرودهن.
Suna yafa da mayafansu.
ثم ينقلبن إلى بيوتهن.
Sannan kuma su koma gidajensu.
حين يقضين الصلاة.
Lokacin da suka yi da sallah asbahi.
لا يعرفهن أحد من الغلس.
Babu wanda yake gane su saboda wato wannan duku-dukun, wato ya zama cewa alfajir ɗin ma bai fashe sosai ba.
باب من أدرك من الفجر ركعة.
Babin bayanin hukuncin wanda ya riski raka'a ɗaya daga sallar asbahi kafin lokacin ta ya fita.
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار وعن بسر بن سعيد وعن الأعرج يحدثونه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce.
من أدرك من الصبح ركعة.
Duk wanda ya riski raka'a ɗaya daga sallar asbahi kafin rana ta hudo.
فقد أدرك الصبح.
To hakika ya riski sallar asbahi.
ومن أدرك ركعة من العصر.
Duk wanda ya riski raka'a ɗaya daga sallar la'asar.
قبل أن تغرب الشمس.
Tun gabanin rana ta faɗi.
فقد أدرك العصر.
To ya riski sallar la'asar ɗin gaba ɗayanta.
باب من أدرك من الصلاة ركعة.
Babin bayanin wanda ya riski raka'a ɗaya daga cikin wata sallah daga cikin sallolin farilla, to shi ma hukuncinsa haka ike.
حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce.
من أدرك ركعة من الصلاة.
Duk wanda ya riski raka'a ɗaya daga cikin sallah farilla.
فقد أدرك الصلاة.
To hakika ya riski wannan sallah gaba ɗayanta.
باب الصلاة بعد الفجر.
Babin bayanin hukuncin yin sallah ta nafila bayan huduwar alfijir.
حتى ترتفع الشمس.
To ba a yi har sai rana ta hudo. Wato in dai aka sallah asbahi, to an rufe ƙofa ta yin wata nafila. To kuma har sai rana ta hudo, sannan kuma mutum zai yi sallah ta wata nafila sannan ya yi.
حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا هشام عن قتادة عن أبي العالية عن ابن عباس قال: شهد عندي رجال مرضيون.
Waɗansu mutane ababen yarda a gurina sun ba da shaida.
وأرضاهم عندي عمر.
Amma mafi yardarsa a gurina shine Sayyidina Umaru.
أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد الصبح حتى تشرق الشمس.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hani gaban yin sallar nafila bayan sallar asbahi har sai rana ta huɗu.
وبعد العصر حتى تغرب.
Kuma ya hani gabarin yin sallar nafila bayan sallar la'asar har sai rana ta faɗi. Wannan hadisi shine ya shafe wancan hadisi da mutane suke kafa hujja da shi na yin cewa idan mutum bai riski a rakatal fajar ba, sai ya zo ya sai ya sallar asbahi, suke cewa idan ya idar da sallar asbahin to zai iya rama rakatal fajar din. To wannan hadisin shine ya shafe wancan hadisin da aka rawaito a cikin Sunan na Abi Dawuda.
Yanzu abin da duk suke a masallaci an yi da a masallatai sun ɗora mutane daga duk an mimmiƙewa.
Wato shi aikin kururuwar shaidan haka ciki, ko kaka wani mutum ya zo da wani abu, to sai shaidan ita kururuta ya ta kururuta, wai an zo da wani sabon abu. Duk abin da ba mu samu magabatanmu a kansa suna yin sa ba, to wannan abun babu shi a addini. Magabatanmu su ne ƙololuwar darajar farko a wajen sanin sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Su yanzu mu ai sai ma mu gode wa Allah da suke yin haka, saboda jahilci suke bayyanawa. A maimakon su fito da ilimi, mu a wajenmu jahilci da wauta suke fitowa. Kowa ya gamsu akan cewa wannan hadisin shafaffe ne, kuma yanzu ga abin da muka karanta cewa mafi yardarsu ma a ciki Sayyidina Umaru, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya hani gaburansa. Kuma hadisan suna nan burjik a cikin dukkanin waɗannan sunonin guda bakwai ɗin, da ma ƙari akan bakwai ɗin waɗansu sahihan hadisan din sun ruwaito da hani yin nafila bayan sallar asubahi har sai rana ta huɗu. To amma da yake abin ba na Allah ba ne, don abin na Allah ne, abin da annabi ya ce a shi za a yi. In kuma so ake a sami alheri da lada, to ai a cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, to a nan za a samu ladan da alheri. Mutum me yake yi? Sai ya bari ya saurara so lokacin walaha ya yi. Idan lokacin walaha ya yi, shikenan sai ya rama rakatul fajr ɗinsa, shikenan sai ya samu ladan ya bi hannun da aka ce ya yi, sannan kuma ya samu lada biyu, ta zame masa ramuwar rakatul fajri, kuma ya yi sallar walaha, ya ci riba biyu.
نعم. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن قتادة سمعت أبا العالية عن ابن عباس قال حدثني ناس بهذا. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن هشام قال أخبرني أبي قال أخبرني ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
لا تهروا بصلاتكم طلوع الشمس ولا غروبها.
Kada ku kintaci sallan nafilarku da daidai hudowar a rana ko kuma faɗuwarta, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ita rana tana hudowa ne a tsakanin ƙanhunan shaiɗan. To saboda haka masu bauta wa rana suke kintata daidai wannan lokacin sai su bauta mata. Haka lokacin da za ta faɗi, idan za ta faɗi tana faɗuwa ne a tsakanin ƙahunhunan shaiɗan. To idan kai nafila a daidai wannan lokacin, ka dace daidai da masu bauta wa rana. To kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya ce kada a yi, don kada ya zama ka shiga cikin masu bauta wa rana. Kuma hatta ma sallar jana'iza ko kuma yin jana'iza, su ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani Gabarin yin sallar jana'iza da kuma binne jana'iza daidai lokuta guda uku. Ya ce na farko, kada a yi sallar jana'iza daidai lokacin da rana take hudowa, kuma kada a binne mamaci a daidai wannan lokacin. Sannan na biyu ya ce kada a sallaci mamaci rana tsaka, kuma kada a binne shi a rana tsaka, a bari har sai rana ta karkata ya zama lokacin sallar azahar ya yi. Sannan kuma ya ce kada a yi sallar jana'iza daidai lokacin faɗuwar rana, kuma kada a binne mamaci daidai faɗuwar rana, a bari ranar ta faɗi. Idan ranar ta faɗi aka yi sallar magariba, to sai a sallace shi, in kuma binne shi ne sai a binne shi.
نعم. وقال حدثني ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إذا طلع حاجب الشمس
idan goshin rana ya bayyana,
فأخروا الصلاة حتى ترتفع.
To ku jinkinta sallar nafila har sai rana ta ɗago. Amma idan farilla ce za ka rama, wannan babu hani a kanka. Ta farilla asuba ce ta wuce ka baka faɗa ka ba, ko kuma wani uzuri ya tsare ka baka yi ba, to ko da wani lokaci kai wannan hanin baya kanka, saboda sallar farilla da ce za ka yi. Wanda aka hana mai sallar nafila.
وإذا غاب حاجب الشمس
Kuma haka na idan goshin rana zai faɗi,
فأخروا الصلاة حتى تغيب.
To ku jinkinta sallar nafila har sai ranar ta faɗi.
تابعه عبدة. حدثنا عبيد بن إسماعيل عن أبي أسامة عن عبيد الله بن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيعتين.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani gabarin yin nau'in ciniki biyu.
وعن لبستين.
Kuma ya hani gabarin yin nau'in ɗaura tufafi biyu.
وعن صلاتين.
Kuma ya hani gabarin yin sallolin nafila guda biyu.
نهى عن الصلاة بعد الفجر.
Ya hani gabarin sallar nafila bayan sallar asbahi.
نعم، حتى تطلع الشمس.
Har sai rana ta hudo.
وبعد العصر.
Kuma ya hani gabarin yin nafila bayan sallar la'asar.
حتى تغرب الشمس.
Har sai rana ta faɗi.
وعن اشتمال السماء.
Kuma ya hani gabarin yin kurman yafi. Shi kuma kurman yafe shine mutum babu wani abu tsakaninsa da tsiraicinsa sai mayafinsa guda ɗaya, to kuma ya zama ya ɗora shi a tsakanin kafaɗinsa, ya yafa shi a ɗaya kafaɗar tasa. To kowane hannu ya ɗaga daga cikin hannayen nan nasu guda biyu, tsiraicinsa bayyana zai yi. Kuma sannan abin Allah ya kiyaye, ba shi da kariya, idan ya zame ko ya tuntuɓe, to ba shi da hannun da zai kare kansa, saboda ya sa hannayensa nasa guda biyu a cikin jikinsa ya rufe su.
وعن الاحتباء في ثوب واحد.
Kuma ya hana mutum ya tsuguna a cikin tufafi ɗaya, ba wani gajeren wando ko diras a tare da shi.
يفضي بفرجه إلى السماء.
Idan bai wasa ba sai ya zama tsiraicinsa ya buɗe ya yi sama.
وعن المنابذة.
Ya yi hani gabarin cinikin jefefeniya.
وعن الملامسة.
Shi kuma cinikin jefefeniya irin nau'i ne na ciniki na da na zamanin jahiliya, amma har yanzu waɗansu ƙasashen suna yi, musamman ƙasashen ƙasar Indiya. Idan ka je daman ga abubuwan jifa nan a zube, ga kuma kadara nan a ajiye. Idan ka zo sai ka ɗauki abin jifan, idan ka ɗauka, idan ka jefa kan abin da kake buƙata, to ko ya faɗa kansa ko bai faɗa kansa ba, to dole ne shi za ka siya, ko a cikinsa da wata illa ko babu shi da wata illa, to in dai wannan jifa ya faɗa kansa, to wajibi ne ka siya, saboda akwai illa a ciki.
وعن الملامسة.
Shi ma cinikin shafefeniya, idan ka taɓa dole ka siya. Gashi nan a zube duk abin siyarwa, amma duk wanda ka kusura ka taɓa shi, ko shi ne yadda kake so, ko ina da wata illa ko ba shi da wata illa, tafa dole ka siya. To saboda illolin da suke a ciki, shi sa shari'a ta hana, ta haramta.
Alhamdulillah.